Masu kallonmu da masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wani shirin na Hausa Ba Dabo Ba, wanda kuke kallo da kuma sauraro daga nan tashar Muhasa TV da kuma Muhasa Radio tare da ni Hassan Abdumi Blouse. Kuma cikin ikon Allah, a daidai wannan lokaci da take za mu ce abin ya riske mu a cikin bikin sallah, mu ne muku barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya, da fatan kuma Allah ya karɓi dukkanin ibadunmu. A daidai wannan lokaci, kamar yadda aka sani, shirin Hausa Ba Dabo Ba shiri ne wanda yake nazari da kuma duba dangane da abubuwan da suka danganci harshen Hausa da al'adu da adabi, inda kuma muke gayyato masana da masu ruwa da tsaki daga fannoni daban-daban domin su ilmantar da mu su kuma nishaɗantar da mu idan buƙatar hakan ta taso. Cikin ikon Allah, a daidai wannan lokaci ina farin cikin gabatar muku da ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa, wato shahararru waɗanda ludayinsu yake kan dawo a daidai wannan lokaci a wato ƙasar Hausa za a ce da ma duniya baki ɗaya ko duniya Hausa baki ɗaya. Ina farin cikin gabatar da mawaƙi Isa Ayagi, wanda a daidai wannan lokaci muna tare da shi. Isa Ayagi, barkanka da shigowa. Assalamu alaikum. Da fatan ka zo lafiya.
Alhamdulillah.
To ya sallah kuma?
Wallahi sallah alhamdulillah, ga ta Allah ya kawo mu cikin walwala da farin ciki.
To alhamdulillah, to Allah maimaita mana.
Amin ya Allah.
To masha Allah. To ina fatan dai Malam Isa a wannan rana zai gwangwaje masu sauraro, musamman ɗimbin masoyansa da suke a dukkanin faɗin duniya, da wasu daga cikin waƙoƙinsa da kuma wasu tambayoyi da za su so su ji daga bakinsa. Amma kafin mu shiga gadan-gadan cikin shirin, waye Isa Ayagi?
To Isa Ayagi dai a taƙaitan taƙaitawa wani ɗan yaro ne da aka haifa a Kano, a ƙaramar hukumar Dala. Wasu Eh, ɗan yaro ne a wasu shekaru da suka wuce.
A ce ɗan yaro? Kamar nawa?
Eh, haka dai waɗansu shekaru ne, ba wani da yawa bane ba, da suka wuce, da suka ɗan shuɗe.
Kamar nawa?
Eh, a'a.
10, huɗu?
Yawwa, irin kawai dai irin 10 kaɗan ƙara wani haka.
10, uku ko huɗu?
A'a, ila aka ce 10 huɗu.
Ko biyar.
Ai kaga kenan ai da matsala ai.
Tafiya ta tafi.
Yawwa.
To dai Isa baya son a san shekarun.
A to ai ka san yanzu shekarun da sai ana ɗan ɓoye su.
To mu je.
Eh, an haife ni a Kano, a ƙaramar hukumar Dala ta cikin birnin Kano. Na yi makarantar firamare da secondary duk a nan Kano, da kuma a ainihin academy ake ce mata na yau na NCE yau a nan Kano, a makarantar Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies. Sannan na yi makarantun Islamiyya irin su Ɗariƙul Huda Islamiyya, irin su Sharif Bala, su makarantar Malam Usman, makarantun Ƙur'ani da sauransu. Wannan shine a takaicen takaitawa.
To mun ji tarihin ka na gaba ɗaya a matsayin ka na Isa Ayagi.
Na'am.
A matsayin ka na Isa Ayagi mawaƙi, me tarihin waƙarka?
Na'am. To gaskiya tarihin waƙa na ya faro tun daga makarantun Islamiyya. Kusan zan ce daga nan ya faro. So ko da makarantar da na yi a Ɗariƙul Huda Islamiyya, na taso na tarar ana irin riyala ɗin nan da ake ta 'yan mata 'yan watan Rabiul Awwal ya kama.
Na Maulidi.
Yau na Maulidi. So na taso ina son abin saboda wannan shine zan ce gaskiya kusan mafari. Eh, shine har ya sa.
To aji ne ka ce in 'yan mata za su yi, kai kuma na ga 'yan maza.
Eh, ai gaskiya a lokacin 'yan maza ba a fiye ba su ƙasidu ba. Mata ne suke yi, su suke riyala, ake haɗa musu irin a musu anko da sauransu. Mazan sai dai a wasu suna buga bandir. Yau so ni a lokacin gaskiya ina kallon abin yaya zan yi shi ne ma ina kwatantawa tun ina ibo irin ƙasidun wasu launa ko in ta yi har ya dawo ma ina kwatantawa. Kuma sannan unguwarmu ma kowa ya santa a wannan lokacin, akwai irin su Rufai Ayagi, wani shahararren mai yabon Manzon Allah ne, Allah ya ji kansa da gafara. So kowannen ma gaskiya shi karan kansa madubi ne a gare ni. Insha Allah.
Masha Allah. To shikenan, bari mu dawo kan su kansu waƙoƙin. Duba ga cewa lokacin namu ba mai tsawo ba ne. A ganinka, me bambanta waƙoƙin Hausa da kuma sauran waƙoƙi?
To sauran waƙoƙi kamar waɗanne kenan?
Misali, a ko'ina a duniya za ka ji ana rera waƙa.
Na'am.
Me ya bambanta taku da ta sauran al'ummatan duniya?
To bambanci guda biyu ne gaskiya zuwa uku.
Na farko shi Bahaushe, ko in ce mu Hausawa masu yin waƙa da Hausa, tun fari mu ba kiɗa ba ne abin da muke kalla in za mu yi waƙa. Ya za mu yi mu haɓaka yarenmu, sannan ya za a yi mu zuba wata hikima wacce za ta faɗakar da mutane, wanda za a daɗe ana saurara tana shiga zuciyoyin mutane. Sakamakon sauran raguwar ƙabilu da sauran waƙoƙi da ake yi, kawai ana yi don kiɗa, don kawai iya nishaɗi, ba tare da bunƙasuwar yaren ba da kuma me da ainihin, ya zan ce, faɗakar da mutane. So shine abin da ya bambanta waƙar Hausa da sauran waƙoƙi gaskiya.
Ba za a ce ka yi son kai ba?
A'a, ba wani maganar son kai.
To yanzu kana nufin waƙoƙi musamman irin naku da kuke, wanda su daman sun fi shan suka musamman a cikin wannan shiri. Idan aka zauna da waɗanda suke adibai da sauransu da manazarta, za ka ji wasu suna cewa kamar waƙoƙinku a yanzu saƙonnin an kwatanta da mawaƙa na dauri, za a ga kamar ku ba ku kai su mai da hankali akan abubuwan da ya shafi al'adu ba. Kai ya kake kallon wannan magana?
Eh to, idan ba za a ce duka ba. Yauwa, ai duk inda ka sani akwai wanda za ka ga yana jajircewa a wannan ɓangaren. Ko da a ce duka an tafi duka, to akwai wanda zai zaɓi wata hanya guda ɗaya ya bi, yana ganin kamar ita ce. Akwai irin ɗaiɗaikun mu, kai shaida ne, a irin mawaƙa da za ka ga muna ƙoƙarin yaya za mu yi ma mu sa wani, mu ba wa adabi hakkinsa a cikin waƙa. Duk yanda na zo, musamman ni in na zo yin waƙa, gaskiya ina ƙoƙarin takura ƙwaƙwalwata. Ko da magana ce na ga mai harshen damo ce ko wani irin ya zo da wata sarƙaƙiya, zan yi ƙoƙari in ga na samu cikakken bayani akan kalma wacce zan shigar da ita cikin waƙa ta.
Kenan kana bincike?
Eh, ina bincike gaskiya daidai gwargwado.
Kana tuntuɓa kuma?
Ina kuma tuntuɓa. Eh, ina tuntuɓa ku.
Ya, wane mutum. To, Malam Isa Ayagi.
Na'am.
Za a iya cewa ba kawai a wajen furta waƙa ba.
Na'am.
A wajen shigarku.
Na'am.
Da yanayin askinku.
Na'am.
Da yanayin abubuwa da dama waɗanda kuke nuna a yayin da aka zo irin wannan waƙoƙi.
Na'am.
Za a gani idan aka kalle su za a iya cewa ba na Hausa ba ne. Me yasa mawaƙa suke zaɓar wannan hanya?
To gaskiya akwai abin da yake faruwa. Na farko, wata duniya ce muke ciki yanzu, kullum ana ci gaba da wasu abubuwa. Wannan al'adar tana shiga waccan, wannan tana shigowa wannan. Sau tari wani in ya ganka yana jin waƙarka, ya ga ga siffarka, ka fahimce ni ai?
Ina jin ka.
Ga siffarka, ka yi kama da shigar Turawa, amma kuma ba Turanci kake yi ba. Ta iya yiwuwa shi ɗan zamani ne, irin wannan shigar yake. To amma in ya ganka da dogayen kaya kuma waƙa ka Hausa kake, to ba zai saurare ka ba. Dole ya ce yaya za a yi ka ɗan yi kamanceceniya da shi ta wani guri. Ta wannan za ka iya jan hankalinsa domin ya saurari abin da kake faɗa.
Kenan ku za a iya cewa masu yin irin wannan shigar daga cikinku.
Na'am.
Dan masu irin shigar kuke waƙa?
Ba don masu irin shigar kawai ba. Ka fahimce ni. Ka ƙaddara su irin mutane misali masu irin shigar Bahaushe, wanda kana ganin su kaga Bahaushe aƙilai da masu ilimi. Su abin da aka bin musu shine abin da ake faɗa.
Shi kuma wannan adon yake
Shi kuma wannan ta ya za ka yi yauwa ka inspiring ɗin shi ya gane cewa ka jawo hankalinsa, ba zai saurare ka abin da kake faɗa ba. Shi ba ruwansa da wani adabi.
Kiɗa kawai.
Kawai kiɗa yake bi da kuma wace iri ya shiga kai. To ta wannan za ka ribace shi har ya kwaɗaitu da adabin, ya fara hangen to banda kiɗan da nake saurara da kuma shigar da shi mawaƙin yayi, me kuma yake faɗa? Har ta nan za ka iya ja hankalinsa ma wata rana ku haɗu a wani ɓangaren daban.
Kenan sabuwar dabara ce ta jan hankali da kuke amfani da ita.
Yauwa, Na'am, na'am.
Isa Ayagi.
Na'am.
Ya kake rubuta waƙa?
To, rubutun waƙa.
Ko kawai rera ta kake?
A'a, ba za a ce rera ta kawai nake ba. Idan ta kama ina sauri ina rera ta. Tunda yanzu an ci gaba ba irin da ba. Da na zo lokacin da duk da yarinta ta sosai ina ɗan mitsitsi, na zo na tarar ana yin waƙa a kaset. A nan za ka Za ka je ka rubuta waƙar, in ka rubuta ta kuma sai ka haddace ta. Sannan kuma in bayan ka haddace, in ka zo bugawa sai ka taho da takardar kana rera, daga inda ka kai ɓata sai ka koma baya.
Subhanallah.
Na zo na tarar da wannan haka daga ƙarshe ƙarshensa. So irin wannan lokacin kaga ba za a yi a ce wai a lokacin kake rera waƙa ba. Ko ba haka ba ne ba, tunda mu ba Shata ba ne ba. So yanzu kuma an ci gaba, kwamfuta ce. Laptop ce zaka ajiye kawai, sai sound card ɗinka, sai mic ɗinka da ɗan abun nan ɗinka, ka iya aikin da kanka zaka dinga yi, maimakon kai rubutu kana yi kana kawai a haka kana yin abin. So kaga wannan an ci gaba, ba sai daidai kusan yake da rubutu kawai, bambancin sa ba za ka tsaya ka ce sai ka goge shi ma, ana gogewa ma tunda akwai Control Z, sai ka goge ka kuma mayarwa, sai ka goge sau 50 ma ka kuma canjawa har sai ka ga wanda ya maka.
Sai abin ya yi
Yauwa, so shine. Amma ina yin rubutu gaskiya, ina da ko yanzu a cikin briefcase ɗina ina da littafi na da wannan da nake rubutu da kwamfuta da komai, zan iya zama ɓata lokaci na rubuta waƙa. Na.
To da safe kake ko da daddare ko da?
Gaskiya ba lokacin da bana rubuta waƙa, sai dai in bata kama ba, musamman in ga ta wacce za a sa aljihu ne, yauwa, ta kuɗi ce kuma ana buƙatar kuɗin za a karɓe su kuma ana buƙatar waƙa a lokacin. To nakan zama in ba da lokaci rubuta waƙar, amma specifically lokacin da waƙa tafi daɗin rubutu shine da daddare ko bayan asuba, lokacin da gari yake ɗan sanyi sanyin nan.
Shiru ɗin nan.
Eh, to lokacin waƙa tafi daɗin rubutu.
To kuma ka ce kuɗi ne suke ƙara buɗe basira.
Eh, a su ai wannan dole ce ai. Wannan dole ne ai. Na'am.
To masha Allah. To ina ganin tunda shirin namu za mu ce ba kawai tattaunawa ba ce, akwai nishaɗi a ciki. Akwai buƙatar ka nishaɗantar da masu sauraro. Da wace waƙa za ka nishaɗantar da mu?
To bari mu yi, tunda alkhairi ne ya haɗa kuma ga bikin sallah ana yi. Bari akwai waƙar fatan alkhairi, sai mu mabuɗin kunne da ita.
To mu je zuwa.
Na'am. Ga wasu na fatan alkhairi, wasu ko na fatan sharri. Ku yi haƙuri maƙiya da masoya, wata rana sai labari.
Suna kushe, wasu na zagi, wasu na aibanta mu. Mun yarda da Allah ɗaya ne, su ku suna kafirta mu. Kuma ba su da wata da aljanna balle su suka mu. Muna neman su da alkhairi, suna neman mu da sharri. Ga wasu na fatan alkhairi, wasu ko na fatan sharri. Ku yi haƙuri maƙiya da masoya, wata rana sai labari. In Allah ya kare ka, to ba mai iya ɓadda ka. Don mai ƙudurin cuta gare ka dole ƙyale ka.
Fatan alkhairi.
Alkhairi, wasu ko na fatan sharri da ke tun daga bidiyon ta na za su kalla na.
Masha Allah. To ina ganin Isa Ayagi.
Na'am.
Akwai tambayoyi da muke da ita musamman akan waƙoƙinka, amma mu fara da ta fatan alheri da muka nishaɗanta da ita.
Na'am.
Me ya ja hankalinka kai wannan waƙa?
Ita waƙar kacokan na yi ta ne akan guda biyu, abu biyu. Na farko, tunda aka ce fatan alkhairi, amshin ya ba da bayaninta, ga wasu na fatan alkhairi, wasu ko na fatan khairi. To ku yi haƙuri maƙiya da masoya, wataran sai labari. Abin da waƙa take gwadawa shine da wanda ya yi nasara, da wanda ya faɗi,
ko da wanda ya mai kyau da wanda ya
da wanda ya mai kyau da wanda ya yi akasinsa, dukan an tafi ƙarshen labarin guri ɗaya za a tafi.
Subhanallah. Ƙarshen alewa ƙasa.
Shine ai. Saboda haka sai ka tsaya ka kwatanta ga me ya kamata ka yi a wannan zaɓin guda biyu. Na farko kenan. Na biyu shine duk abin da ka ga mutum yana yi a rayuwarsa, musamman mu mawaƙa da muke samun caccaka daga, ko in ce suka daga ɓangaren Hausawa 'yan uwanmu da kuma wasu daga malamai waɗanda suka gaza fahimtar mu. Lokacin da ka ga mutum yana waƙa, farko a matsayinka na malami, tunda ka san wa man ƙaddara Allahu haƙƙan ƙadari, duk abin da ka sani ɗan adam, wa ma tasha'una aka ce ko illa an yasha Allah rabbul alamin. Duk abin da kaga ɗan adam yana yi a rayuwarsa, to Allah ya rubuta haka zai zama. Kai kawai kira ne naka, ka yi ƙoƙarinka ka bar wa Allah nasa. Ɗan adam ba wanda ya isa ya shiryar sai Allah. Kawai kai ka yi ƙoƙari, ka yi hani, Ka yi umarni da mai kyau, ka yi hani da mummuna, amma ragowar shiriya tana hannun Allah. Saboda haka ga mutum yana waƙa, ai 'yan iska ne, ai 'yan wuta ne, ai waye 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 waye. So akan wannan aka yi waƙa, shine ce wasu na su kushe, wasu na zagi, wasu na aibanta mu. To ka ji dalili.
To mun gode. Za mu dawo.
Na'am.
Masu kallonmu da masu sauraro, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, wannan shiri zai ɗora. Ku biyo mu.
Banda ko anini na je sayan tubani, duk garin garin duka babu ya jike, ni kuca nake a bani tubani tunda na daɗe.
Inna mai tubanin ta ce kuma can zauna, sai na ce to baba mai tubani.
Baba mai tubanin tana da yar budurwa kyakkyawa doguwa, ta gama makaranta. Sai na ce budurwa miƙo min nawa, sai ta ce
Dakata, dakata, yanzu za a kwashe.
Yanzu za a tsame a baka kanka bushe.
Na ce to, a nan na kama west, sai ta ce a sa yaji, sai ko na ce yes, amma faɗan kaɗan fakar ya
A ci gaba da kallon wato Mahasa TVR a ɓangaren Star Times 170 ko in ce 170, sai kuma Nach Sat.
Dan Allah saurayi ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani.
Wanga Bili O ne ke magana.
Ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani na, dan Allah saurayi ban kuɗin tubani.
To madalla masu kallonmu da masu sauraronmu a cikin wannan shiri na Hausa Ba Dabo Ba. Kamar yadda aka sani, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci muna tare da mawaƙi Isa Ayagi, wanda muke tattauna a cikin wannan shiri na Hausa Ba Dabo Ba da shi dangane da abin da ya shafi hikimomi da azanci da kuma irin gudunmawar da suke ba wa adabi a matsayinsu na mawaƙa a cikin harshen Hausa. Isa Ayagi, barkanmu da dawowa.
Na'am. Yau barka da dawowa.
Za mu iya cewa mun fara magana akan waƙoƙinka wanda har muka ɗauki ɗaya ta fatan alheri.
Na'am.
A cikin waƙoƙinka, wacce ce tafi burge ka?
Na'am. Gaskiya kowace waƙa tana burge ni.
To wacce ce bakandamiya?
Gaskiya to bakandamiya dai ina da wata bakandamiya da ake cewa Mutuka Raba. Eh, gaskiya tana daga, zan ce ita ce bakandamiya ta. Saboda waƙa ce, ai waƙar ce wacce ta zama na tsoho na so, yaro na so, magidanci na so, Bahaushe na so, wanda ma ba Bahaushe ba yana so.
Yasa? To ko ita ce waƙar da ta fara fito da kai?
Eh, gaskiya ita ce dai kusan zan ce ta jaddada fito da ni.
Wacce ce ta fito da kai?
Wata waƙa ce da ake cewa Sauran Kallo. Ita ce waƙar da ta fito da ni, to amma ba ta fito da ni sosai ba sai da waƙar Mutuka.
To wacce za ka taɓa mana a ciki?
Eh, sai in taɓa Mutuka Raba, za ta tafi sauƙin yi.
To a taɓa ta.
Cewa ake rana wata shaida suke ni naki ne, da za a tsaga jinin jiki sunan ki ne, mutuka raba da ni da ke na ya anniyar zama da ke babu mai raba mu ni da ke, ki na ba mu kullum zuciya.
Mawaƙi Isa Ayagi, duk da cewa ban sani ba, ba a aron murya ne? Da na ara ni ma na rera, duk da an ce waƙa a bakin mai
ta fi daɗi ba, gaskiya ne.
Gaskiya ne. To ni ma ina cikin masoya wannan waƙa gaskiya. Duba ga cewa yadda ma aka buɗe waƙar.
Na'am.
Ana rana wata Shaida suke.
shaida suke.
To duk wata cika ta fito da adabi
an yi ta, gaskiya ne.
An kata a cikin wannan.
Gaskiya ne.
Gaskiya to ni ma kaina ina cikin masoya wannan waƙa. Isa Ayagi, to misali yanzu mu dawo ta ɓangaren kamar su kansa, akwai tambayoyin da na fara ma da kuma ina so ka ɗora. Ya kake kallon yadda ake amfani da harshen Hausa a cikin waƙoƙi da sauran fina-finai? Kana ganin haka ya kamata ko kuma akwai wani abu da kake ganin ba daidai ake ba?
To, abin da dai nake ganin ni kullum idan na ji an yi waƙa da Hausa, ko yaya mawaƙi yake, komai ƙanƙantar hikimarsa, ina sara masa, saboda ni na san waƙa, na san wahalar da ake sha a waƙa wajen haɗa waƙa. So ina jinjina masa bisa hikimarsa. To amma duk da haka akwai waƙoƙin da idan ka ji gaskiya Hausar ta yi rauni da kuma ƙarancin hikima wajen zuba abubuwan da ya kamata a zuba da buga misalai a waƙa wasu. Sannan waƙoƙin yanzu da yawa mawaƙa sun tafi akan abin nan da ake cewa trending. Eh.
Kawai a yi shura.
Yauwa, kawai ya za a yi trending, ba a menene, ba a duba menene ya kamata a faɗa. Wata kalmar an faɗa batsa ce.
Subhanallah.
Yayan mutum zai ji, ƙanwarsa za ta ji, mahaifiyarsa za ta ji, mahaifinsa za su ji, sirikansa za su ji. So idan ya yi haƙuri kai ya ƙyale wannan trending ɗin, akwai abubuwan da yawa da idan ya yi ya kamata, ya yi abin da ya kamata a waƙa, wallahi za a ji, za ta tafi trending. Ba sai yanzu Ba sai an kauce layi ba.
Ba sai an kauce layi.
So abin da yanzu matasan mawaƙa gaskiya suka fi raja'a akan ya zan in trending, kawai dai a ce an ji waƙa ta.
Rana ɗaya.
Eh, kuma sai ga trending ɗin an yi kwana ɗaya, kwana biyu, sati ɗaya, sai ga tashin gishirin Andres.
Sai zama kamar kumfa Andres. Gishirin Andres.
Sai ga sati ɗaya, sati biyu ma an manta waƙar, an manta mawaƙin, ko kuma an waƙa ga waƙar ana ji, amma mawaƙin ma in ya zo ce waƙa ta ce, za a ce a ƙarya kake, wani ne.
Kuma baya samun kwarjini da sauransu.
Bai samun kwarjini, Ya ma kai zubar da kimarsa. So wannan shine gaskiya abin da ya kamata mawaƙa mu ƙara lura a kai gaskiya. Na'am.
To yanzu me babban burinka a harkar waƙa?
Gaskiya burina a harkar waƙa, ina so in ga waƙa ta kai matakin da waƙar Hausa ta kai matakin da duk duniya, duk duniya za a hau kan arena ta duniya, ta Amerika da Ingila da China.
A rera ta.
A ce yau ana rera waƙar Hausa, ga mawaƙin Hausa ya tashi yau yana rera waƙar Hausa kuma da Hausa, kuma ana tafa masa.
Ana
Har waɗanda ba ma su san me ke faɗa ba suna tafa mai, har ta silar wannan su je su bincika wai me ma ake nufi. To wannan shine fata na a waƙa.
Wane nasarori ka samu?
To gaskiya dai nasarar da na samu ta satar zuciyar mai saurare.
Subhanallah.
Eh.
To waye ɓarawon? Ko a bar kaza cikin gashi?
A bar kaza cikin gashin ta, yauwa. To wannan ita ce gaskiya tana da cikin nasara ta gaskiya. Na'am.
To masha Allah. To babban ƙalubale fa?
Ƙalubale gaskiya a cikinsa ake. Ƙalubale, babban ƙalubale shine waƙa gaskiya yau a ce a waƙa ita karan kanta, duk da dai an fara samun nasara, abubuwa suna canja, a ce a karan kanka mawaƙi wai sai ka yi wa ɗan siyasa waƙa sannan za ka samu kuɗi. Ba za a ce waƙar da kanta streaming ɗin da za ka yi kawo maka kuɗi masu ƙudai, a ce kamar Isa Ayagi yau a ce akwai wata waƙa, akwai wata mota ta naira miliyan 300 yana ja. Akwai su ire-iren su kamar guda 10 ko 20 a gida wanda za a hau wannan a hau waccan. Amma sai ka zama dole wai sai ka yi wa ɗan siyasa ko basarake ko waye waƙa, ta nan za ka samu kuɗi. Sai kana ɗan wane jikan wane kaza kaza, ta nan za ka samu kuɗi. Wannan gaskiya ana kallon sa a matsayin ƙalubale babba. Eh.
Wato kuma akwai buƙatar a dube ku.
Yauwa. Gaskiya. Kuma gaskiya alhakin gwamnati ne. Kuma da mu ma laifinmu. Na farko, idan gwamnati mun zo mun haɗa mata take a taƙaice Misali 'yan siyasa da waye mun musu waƙa, idan sun cimma burinsu kamata su goma mu ma ba a ba mu kuɗi ba, ta ya za a taimaki sana'ar tamu ta kai to the international level?
To a taƙaice lokaci za mu iya cewa.
Wannan shine a taƙaice.
Masha Allah. To Isa Ayagi, da me za ka rufe, da wacce za ka rufe mana?
To akwai waƙar da na yi kwanan nan, bari in rufe da ita.
To.
Eh, iya kawai ɗan takaitaccen guri zan yi a ciki.
An buga ta?
An buga ta, waƙar kusan ta ɗan yi trending ma, ko in ce tana kan yi ma. Za su ji, za su gani, za su ga amfanin haƙuri. Ba mu fushi da wani, mu nasarar mu muke jimiri.
To Isa Ayagi, lokaci ba zai bari mu karkare dukkanin tambayoyin da muke da su ba.
Na'am.
Amma duk da hakan muna godiya da gudunmawar aka bamu a daidai wannan lokaci, da fatan Allah zai mai da kai gida lafiya.
To ni ma ina godiya da gayyata ta da aka yi. Amin ya Allah.
To masu kallon mu da masu sauraro, duba da yanayin lokaci dole a nan za mu rufe wannan tattaunawa. A A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hassan Abdu Mai Blouse nake cewa a huta lafiya. Bisalam.